Mun ɗau matsayin mu, Shehu Zakzaki ne jagoran mu, tunda ya riƙe kima daraja ta har da mutuncin mu. Dan baya maula gunsuwa ne su za su yi shaidar mu. Tabbas El-Zakzaky kai daban kake, ja gaba shehin mu. Tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. ‘Yan uwa masu girma, tattaunawar da za mu yi a yau a wannan lokacin, a wannan karo, wato mun yi mata unwani ko kuma suna da rigakafi daga fitintinu a harkar musulunci. A irin waɗannan lokuta ɗin muna rayuwa a cikin wani yanayi, situation wanda yake ba normal ba, ba adi ba. Wato muna rayuwa ne a cikin ƙwami, ƙwami a wata riga mai hatsarin gaske, wadda manufar maƙiyi a cikin irin wannan lokacin shine wato ya dai zama ya yi galaba a kanmu. Nau'in irin wannan ƙwami ɗin wato ƙwami ne na yaƙar wa'ayu ɗinmu, yaƙar fahimtar mu da kiyayewar mu da tabbatuwar mu akan tafarki. Wanda ba ana son mu bar wannan tafarkin ba ne, mu rabu da layin da muke tafiya da ƙarfi, tunda an gwada ƙarfi an ga cewa an kasa iya murƙushe wannan tafiya ɗin. Sai ya zama yanzu ana son a fito ta hanyoyi mabambanta da za a yi ƙoƙari a gamsar da 'yan uwa ta hanyar jefa musu shakku da ruɗu, su fara kokwanto a kan tafarkin da suke a kai, har ma ya zama suna shakkun kansu ma. To wannan galaba ce da za a yi da kai, ba wadda za a yi a kanka wato ba ta hanyar takobi ba, ba ta hanyar makami ba. Galaba ce wato ta hanyar kalma. Kuma babban abin takaici kuma abin da ya fi zama haɗari shine akan yi wannan da sunan addini ko kuma da suna na Ahlul Baiti alaihi salam, wanda ko da mutum zai ankara idan ya fara shakku akan kansa, ya fara shakku akan addininsa, to zai zama duk ma'anawiyat ɗinsa, duk wani ruhi nasa ya rasa shi, ya lalace. To zai fara ɓaganniya ne, kuma yanzu sai wada hali yayi, bai san ma inda zai faɗa ba. To kenan a irin wannan lokacin muna buƙatar abin da zai kare mana zukatanmu daga fitintinu. Mu san yaya ake ƙoƙarin a karya zukatanmu daga cikinmu, wato a karya mu daga ciki, ba karyawa ta waje ba ta zahiri, wato karyawa daga ciki, wanda ita tafi hatsari. Saboda a duk lokacin da aka karya, ko da soja ne aka karya shi daga ciki, ya zama ya yi rauni a dakhil ɗinsa, a cikinsa, to duk makamin da ke hannun shi bai da fa'ida, saboda zai zama bai ma iya ima jikinsa saboda razani da tsoro da raunin da yake da shi. To nasara tana farawa ne idan aka fara nasara daga ciki. Mu iya fahimta cewa za a yi mu iya samun sabati akan tafarki na motsin musulunci, tafarki na Ahlul Baiti alaihi salam, ba tare da an yaudare mu da sunan musulunci ko da sunan Ahlul Baiti ba. Ayar da muka kawo wadda muka buɗe wannan tattaunawar da ita, aya ce da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ita wato domin ya lallashi sahabbai, ya kuma ɗaga ma'anawiyoyinsu, ya ƙara caza ruhukansu bayan kayi da karayar da suka samu a yaƙin Uhud, wanda sun ji da yawansu sun samu rauni kuma an samu shahidai a ciki.
Sai zama Allah subhanahu wata'ala ya yi hani gare su cewa kada su yadda rauni ya kama su, kada su yadda kunci da baƙin ciki su yi galaba a kansu. Ya ƙara ba su tabbaci da cewa nasara ta haƙiƙa tana a imani. Nasara ta haƙiƙa tana a imani. Don haka, amma wannan raunin da ya biyo baya ya samu asali ne natija ta wato rashin ɗa'a, natija ta saba umarni, natija ta tsayawa a layin da annabi ya gindaya. To sai ya zama sun faɗa a halin da suka tsinci kansu, har ya zama wato maƙi ya yi nasarar raunata su. Sai Allah ya saukar da cewa kada ku yi rauni, kada ku yi ƙunci, ku shiga damuwa, ku yi baƙin ciki. Ku ɗin nan dai ku ne a sama, ku ne maɗaukaka, wato idan kun kasance masu imani. Wato Allah yana tabbatar mana da cewa wannan mizar da kuke da ita ta imani, to ita ce take wato fifita ku da wasunku, take ɗaga ku akan wasunku. Don haka ku tabbata, kada a karaya, kada ku yadda a jefa muku shakku da karaya da asarar gwiwoyinku. To kaga wannan kira da Allah subhanahu wata'ala ya yi, kira ne na wato ƙoƙarin ankarar da mu kada mu yi faɗuwa ta haƙiƙa. Wato faɗuwa ta haƙiƙa tana farawa ne daga lokacin da aka yi nasarar karya zukatanku, aka sare gwiwoyinku, aka haifar da kuna shakku akan kanku da kuma kan tafarkin da kuke tafiya a kai. Da haka kissa ta Uhud wato ba tarihi ba ne kawai, wato wata doka ce, wata ƙa'ida ce Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana ita, ya wanzar mana da ita ta zama wani abin shaidawa rayayye, wanda a farkon yaƙin Uhudu abin da ya faru shine an fara samun nasara. Saboda mi? Musulmai sun kasance akwai tamasuka a tsakaninsu, akwai ɗamfaruwa a tsakaninsu, sannan kuma sun lizimci umarnin annabi da ya yi musu, ma'ana sun lizimci umarnin jagora wato wanda ya yi musu. Sannan hadafinsu sun san shi a bayyane. Akwai wahada, akwai ɗa'a ga umarni na jagoranci, sannan akwai kasancewar hadafin a bayyane. To sai natijar sakamako na wayannan abubuwan guda uku da suka haɗu sai ya zama shine an samu nasara ta zahiri, maƙi har yana ja da baya. To darasin da za mu iya ɗauka a nan shine nasara tana farawa ne daga mi? Ɗa'a ga jagoranci, saurarawa jagoranci, tsayawa inda jagoranci ya ce a tsaya, da taka inda ya ce a taka, da taka inda ya ce a taka, wato da sanya ƙafa inda ya ce a sanya ƙafa, da kuma ƙin sanya ƙafa inda ya ce kada a sanya ƙafa. Wannan juz'i na farko kenan na abin da ke kawo nasara. Juz'i na biyu kuma shine wahada, wato a tsakanin muminai ya zama akwai haɗin kai, akwai haɗuwar zukata. Wannan unsuri ne mai girma, kuma ya zama hadafi yana bayyane a wurin kowa. Ma'ana kowane musu ya yi muhawala, ya yi ƙoƙari ya gane wannan hadafin da ake kan shi menene shi, meye shi, ya yake. Ma'ana ya san inda ake ƙoƙarin a tafi, ya zama ma'aboci basira, ba ya zama idon shi rufe ba. Daga abinda wannan yaƙi na Uhud ya ƙunsa, annabi ya yi umarni ga sahabbai da su tsaya akan tsauni, su hau wani dutse su tsaya, domin ya zama suna harbi daga nan, suna harbin maƙiyi daga nan. Sannan kuma ya yi umarni ga cewa duk abin da ya faru kada ku yadda ku bar wurin da nace ku zauna, wurin da nace ku tsaya kada ku yadda ku bar shi.
To amma me ya faru? Sai gafala ta zo ta faru. Ya zama cewa muminai a lokacin waɗanda aka sanya a wurin ba'adinsu sun ga ganima, kawai sai suka fita hayyacinsu saboda ganima, suka manta umarni na Annabi saboda ganima, suka yi watsi da da'a ta Annabi saboda mi? Ganima. Wato duk lokacin da abubuwan madda duniya suka zama suna da girma a zuciyarmu, suka rufe idonmu, to za mu tsinci kanmu cikin sauƙi, za mu saba umarnin jagoranci, za mu saba mi? Da'a, za mu ƙi da'a. Ka kenan akwai buƙatar wato ankara da gano cewa wato kiyaye hadafi da kiyaye taujihat da awamir na ƙa'id a tafarki na Allah shine aula akan duk wata ganimar da za mu samu. Ganimar nan ta kuɗi, ganimar nan ta kaya, ganimar nan ta suna, ta mauƙi'i, matsayi, duka. Sannan maƙi ya samu dama bayan muminai sun zame, sun sauko akan wato mauƙi'in da Annabi ya ce su tsaya, tsammanin su yaƙi ya ƙare, sai suka sauko daga nan, suka bar giɓi. Sai zama a lokacin ana cewa Khalid bin Walid shine sai zagayo ya yi mamaya da shi da rundunarsa. Sai zama cewa an tafka babban kuskure wanda daga nan ne sai gaba ɗayan lissafi na yaƙin ya canza daga nasarar muminai zuwa hazima, shan kai. Sakamakon mi? Saɓawa umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai maƙiyi ya zo ya yi aiki da wannan giɓin da aka bari, ya biyo ta baya, ya daki sahun muminai. Nasarar ta juye ta koma ta damuwa mai girma. Haka a darasin da za mu ɗauka a wannan gaba shine maƙiyi baya yin nasara da ƙarfinsa kawai. A'a, yana yin nasara da damar da kai ka bashi. Da damar da ka bashi. To, daga wani ɓangare na wannan yaƙin na Uhud, akwai abin da ya zama an dinga yaɗawa a farko-farkon yaƙin, wato harbun nafsiya, yaƙi na zukata cikin ruwan sanyi kenan. Aka yi dinga yaɗa propaganda, rumors da sauransu. Bayan an ci gaba da yaɗa wannan, wato cewa ai an ma kashe Annabi. To daga jin wannan kalmar ta cewa ai an kashe Annabi, sai ya zama ta yi nasara wurin kawo wani kuma sauyi a sahun muminai, wanda ya sa wasu daga cikinsu suka koma suka zauna, wasu daga cikinsu suka ja da baya, wasu daga cikinsu suka fita hayyacinsu. Wato yanzu maƙiyi wannan rumors ɗin da ya yaɗa, wannan propaganda ɗin da ya yaɗa, ya yi nasara wato ta hanyar mi? Kasa al'umma, kasa muminai. Wasu sun zauna, wasu sun ja da baya, wasu sun rasa hayyacinsu, sun fita hayyacinsu. To daga nan ne wato wannan yaƙi, wani salon yaƙin ya fara. Daga nan ne aka samu dama wato aka iya cimma abin da ake son cimma. Don haka babban matsala ba tana, in muka lura a wannan kissar da muka kawo, wato babban hatsari da damuwa da matsala ba yana a ji muku rauni ba ne, ba yana a rusa muku gidaje ba ne, ba yana a hasara ta abubuwan duniya da kuka yi ba ne. A'a, tana a karaya, rauni na ciki, na dakhil, na imani.
Da maƙiyi zai ƙoƙarin ya haifar muku da shakku da tashkiki, ya sa ku shakku akan abin da kuke nan. To bayan wannan abin ya faru da ainihin muminai a daidai wannan lokacin, kai tsaye sai Allah ya shigo ya ce wala tahinu wala tahzanu, wato kada ku ba da dama zukatanku su sha kayi, kakku karaya, kakku yi ji damuwa, kakku yi bakin ciki. Da haka muna buƙatar mu iya fahimtar menene ma wannan nau'in yaƙin na harbin nafsiya. Wato harbin nafsiya ƙoƙari ne na karya mutum daga dakhil ɗinsa, daga cikinsa, wanda za a yi nasarar daga wannan karaya ɗin ya bar tafarkin da yake kai, ya bar hanyar da yake kanta. Har ma ya dawo yana mi shakku akan zaɓinsa bayan an yi nasarar sami shi. Shin wannan hanyar da na zaɓa dama kuskure ce? Ya fara wannan tunanin ɗin. To daga lokacin nan, ko da zai ankara zai tsinci kansa ya bar tafarkin. Zai yi tsammanin kamar shi ya zaɓi bari, alhali ba zaɓin shi ba ne, wato zaɓin maƙiyi ne. Maƙiyi ne ya mishi wannan zaɓin, ya haɗaɗa, ya yi wato planning ɗin da zai tsintar kansa a nan, kawai sai ya tsinci kanshi a ciki. Har ya samu wahamin kamar ai da tunanin shi ne, da zaɓin shi ne, da ilimin shi ne, da hankalin shi ne, har ya gano wani abu. Alhali a'a, maƙiyi ne ya shirya masa saƙe-saƙen da ya masa, wato ya karya shi, ya sa shi ya ja da baya. Maƙiyin ba tare da an gano shi ba ne, amma tasirinsa ya bayyana a cikin mutum. To kaga kenan sai mun ankara. Daga cikin manya-manyan kayan aiki a fagen jefa, wato a fagen wannan yaƙi na nafsu ɗin, yaƙar zukata, karya su da raunatar da su, shine za a haifar maka da shakku. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za a yi ta haƙirinka, ma'ana na ɗai a banzatar da imaninka, a nuna baka ma da imani, baka da ilimi, ba kowa ba ne kai, baka da ilimi, aƙidar ka ma rauni ne da ita, baka ma san me kake ba. A bi a kai a gamsar da kai a haka, a kuma ɓata idonka a idon mutane, haka tasirin kai kau. Duka wannan yana da ƙoƙarin su. Na biyu kuma wato shine, na uku kuma a cikin adawat ɗin, kayan aikin da ake aiki da su a wannan yaƙi, shine a yi yadda za a yi a haifar wa mutum uzla, wato ya zama ya koma shi kaɗai, ya ja da baya, ya koma da. To idan sana abu na huɗu shine wato a dinga muƙaranar ka da wasu, a ce su wane su sun yi kaza, sun cimma kaza, sun cimma kaza, amma kai ga kuna, ku ga kuna har yanzu ba ku cimma kaza. Duka wannan yaƙi ne na a haifar muku da shakku a kanku da abin da kuke iya da imkaniyoyinku. To idan aka yi wannan nasarar ta dasa ma mutum wannan a cikinsa, to zai rasa mi? Zai rasa fiƙarsa da kansa, zai rasa fiƙa, zai ja da baya da cikin shiru, zai ja da baya, ko da za a ankara kawai za a neme shi a rasa. Wato kamar ya nuna ba a yi galaba a kan shi ba, amma kuma ya riga ya ja baya, ya riga ya fita. To idan maƙiyi na magana a kanmu, dole mu lura da irin wa'annan abubuwa ɗin, dole mu lura da irin wa'annan abubuwa ɗin. Sannan ba kuma duk abin da ya faɗa ba ne za mu yi watsi da shi. Sai mu duba mu ga idan muna da wani rauni ko wani abu mai kama da wannan, to sai mu ingiza kanmu zuwa ga yin abin da ya kamata. Dama mutum daga rauni ne ai ya faru, amma ana ƙoƙarin ne ya sa a yi zuwa ga miƙuwa. Allah ya faɗi cewa Ya halicci mutum daga rauni. Can kuma ya ce wa laysa lil insani illa ma sa'a. Sannan kuma ya ce wa iddu lahum mastata'tu. Ka kenan yin ka da aka yi daga rauni ba ana nufin ka sallama ma raunin ba. Da aka ka gaya maƙiye mun ji muna da rauni. Duk matakan da ka faɗi muna da rauni, muna da su. To amma ba wannan baka isa ka sa mu tsaya ba. Baka isa ka sa mu ja ba daga baya ba. Za mu ci gaba da yi har mu fita daga rauni zuwa ƙarfi. Dama da aiki ake kammala. Da haka inda muke da giɓi sai mu ciki. To mafi hatsarin salon kuma yanzu shine wato ko da suna addini ko da suna Ahlul Baiti za a dinga haifar muku da wannan shakku ɗin. Da haka ba za a ce maka ka bar abin da kake ba kai tsaye. Ba za a ce maka ka bar abin da kake ba kai tsaye. Amma za a yi ƙoƙarin a ce maka yi shiru, a ja da kai baya, baka cancanci kaza ba, ba ku cancanci kaza ba, ku ba ku mallaki kaza ba, ya za a yi ku yi kaza, ku ja da baya, ku je ku yi kaza, sai a raba ka da layin cikin sauƙi. Za a tabbatar maka wannan abin da kake addini ne, fikirar ka addini ce, tafarkin nan da kake fikira ce ta Ahlul Baiti. To amma sai a ƙoƙarin a yi abin da za a juya ka, a nuna maka Ahlul Baiti ba kullum suke motsa ba, ba kullum suke kaza, ba kullum suke, wato dan dai ka sallama wa azzalumi ba tare da ka ankara ba. To a nuna maka wannan addini ne, addini ne kuma tafarki ne na Ahlul Baiti, amma kuma sa'ayin da ake duka shine na wannan yaƙin da ake shine a nuna maka ba dole sai ka yi muwajaha azzalumi ba da zalunci. To wannan abubuwan da muka faɗa yanzu za su zama natijar waccan muƙaddamat ɗin da aka ɗauko ne daga wa'incan addu'at ɗin in aka yi galaba akan mutum akan wannan. Don haka wato ana son ka bar tafarkin da sunan tafarkin, ka bar tafarkin da sunan Ahlul Baiti, ka koma wani abu daban. Ko da zaka ankara da tafiyar lokaci sai ka ga kai da Ahlul Baiti kun hannun riga. Allah ya tsare, wala Allah ka tsinci kanka ma cikin wanda Imam zai yaƙa, saboda kana rundunar waɗanda ke yaƙar aikin Imam. Allah ya tsare mu. Mu zo mu kalli tarihin Ahlul Baiti, shi zai bayyana mana haƙiƙani. Imam Hussein alaihi salam, shin ya yi saranda, ya sallama, ya yi shiru? Bai yi ba. Bal cewa kharajtu lil islah, na fito don kawo sauyi da gyara. Tare da an yi ta shi ma a yi ƙoƙarin a haifan mai da rashin dace, a nuna mishi rashin dacewar fitar. An wa babanka, mutanen nan sun yaudari babanka Imamu Ali alayhi salam, mutanen nan sun yaudari dan uwanka Imamu Hassan alayhi salam, kai ma za su yi kanka, za su yaudari. To kaga Imam in ya zo ya kalla, an wa babana, an wa dan uwana, to ni ma na ci, amma bai kalli wannan ba. Ya kalli bari ya sauke wazifar shi, taklifin shi da ya hauka shi. Wannan shi ne Imamu Ali alaihi salam. Na'am, yayi haƙuri, yayi haƙuri, amma ya wanke zalunci, ko kuma a'a ya fuskanci zalunci ta hanyar bayani da fidda mauƙifi? Ya yi bayani, ya fidda mauƙifinsa akan zalunci da azzalumai, ko bai yi ba? To me yasa ake buƙatar mu mu yi shiru daga bayanin zalunci da fidda mauƙifinmu? Mun ɗau makami ne? An ɗau makami an fita ne? Ba a fita ba. Bayyana mauƙifi ake akan zalunci, bayani ake akan zalunci da kauce masa da bauɗe masa. Muna kuma hankuri akan cutarwa azzalumai, kamar yadda Imamu Ali ya yi haƙuri akan cutarwa azzalumai. Shi kan har akwai wurin ma da ya ɗau makami. Haka Wani ahlul baiti kake babu kake so ka bamu? Bancin wayannan da gasirar su a hannun mutane. Haka zalika Imamu Musa al-Kazim alaihi salam an ɗaure shi shekaru mabambanta, karo bayan karo, lokaci bayan lokaci, amma bai kare ba. Hatta kamu da ɗauri da ake, da rusa gida, da raba ka da abubuwan da ka mallaka da ake, duk ana yi ne don a karya ka, ka ja da baya, ka canza mauƙifi. To duk imam bai yi ba, duk imam bai yi wannan ba, bai sallama ba, bai ja da baya ba. Don haka khulasa zancen shine ahlul baiti gaba ɗansu tafarkin su ba tafarkin sallamawa ba ne, ba tafarkin yin shiru da ƙin bayyana zalunci ba ne. Don su suna maganin wanda duk yayi shiru akan zalunci to kurman shaidani ne, kurman shaidani. Da haka tafarkin su tafarki ne na wa'ayi da sabati. Da haka akwai abin da Imamu Sadiq, Imamu Kazim alaihi salam ya ba da a matsayin mizani na basira. Yana cewa Hisham, ya Hisham, law kana fi yadika jawza wa qala an-nas lu'lu'a ma nafa'ak, wa law kanat lu'lu'a wa qalu jawza ma darrak. Yake cewa da a hannunka akwai gyada da miya, sai mutane su ce maka ai lu'lu'u ne a hannunka, ya ce to wannan ba zai amfani ka. Da kuma a hannunka akwai lu'lu'u sai mutane su ce gyada ce a hannunka, wannan ba zai cutar da kai ba. Wato wannan shine kada mu sanya wai mutane su ne za su sanar da mu, su bayyana mana muna kan gaskiya ko ba kan gaskiya ba. Kada mu yadda wato matsin lamba ta canza mana mawƙifin mu. Sannan imam ya ƙara da cewa mu yi haƙuri akan wahada, haɗuwar kai, ɗamfaruwa wuri guda. Yake cewa ya Hisham, as-sabru alal wahadati alamatu quwwatil aql. Wato haƙuri akan haɗin kai alama ne na ƙarfin hankali. Dan haka ko an ban mu mu kaɗai akan hanya, mu samu sabati, kan mu ja da baya, mu yi ɗa'a ga jagoranci, mu yi ƙoƙarin haɗa kawukanmu, sannan mu fahimci fikiran nan da hadafin nan da ake kan shi. Kada mu karaya, kada mu yaudaru da zantukan yau da can da can. Kowa da mai magana cewa kuna da rauni kaza, kuna da rauni, ko shi yana da rauni, to ya tsaya kalli nashi rauni. To kawai mu yi ƙoƙari mu gano raunin mu, mu kuma cika shi. Wannan kenan. Allah subhanahu ta'ala zai taimake mu da dukkan ma'anar taimako. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
To wa za ya ki wannan? Duk musulmin kirki shaida ne. Da'awar abi Allah ai ta mai kishin musulunci ne. Duk wanda ka gan shi yana faɗa da hakan to fasik ne. Manufar jagora ai kawai bisa yardar Allah ne. Tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne, da'awar abin Allah ne, malam bawan Allah ne. In har ka gane to riƙe shi da kyau ka dace.